Wanda za a bamu ko kuma ba ma daga cikin wanda suke wannan rukuni na A sai daga baya. So kasancewan wasu an tura musu saƙonni, wasu ba a tura musu saƙonni ba. Hakan ya sa wani yake fidda rai, kuma daga baya in ya duba sai ya ga yana daga cikin wanda za a ba wannan tallafin. So za mu koyar da hanyar da ko da ba a tura ma text ba, in ka sa BVN number ka za su nuna ma in kana daga ciki za su faɗa ma wannan, in baka daga ciki ma za su faɗa ma. So da farko bayan mun je Opera ko kuma mun je browser, za mu rubuta kamar yadda yake a nan nyif.nmfb.com.ng. So bayan mun kammala rubutawa, za mu taɓa a go ko mu taɓa wannan alama na wanda zai ba mu damar ya buɗe mana website ɗin kamar yadda yake a nan wajen. So zai buƙaci da ya ɗan jira kamar gashi a nan ya ɗan jira. So na farko ko case na farko shine zan mai da size ɗin wayata ya zama desktop. Saboda ta hanyar desktop ɗin ne zai bani dama ko kuma zan samu cikakken ikon da zan yi wasu abubuwa wanda a waya bani da ikon da zan yi su. So zan taɓa daga nan, zan taɓa wannan dashi dashi guda ukun, wanda in na taɓa su haka akwai tsarika kamar yadda muke gani. Akwai reload, akwai share, akwai translate, akwai find in page, akwai save as PDF. Daga ƙasan su akwai desktop site. So zan kunna desktop site. Wanda in na kunna desktop site zan ga cikin site ɗin ya canza launi ba kamar yadda na buɗe shi da farko ba. So bayan na canza wannan abun, so daga nan akwai tsarika guda uku. Akwai applying here, akwai loan application, sannan akwai login. So idan ya kasance ban duba nawa ba, to zan taɓa loan application ɗin nan. Wanda in na taɓa loan application shi ma zai buƙaci da na ɗan jira ko kuma zan ga daga nan abu yana ɗan loading wanda shine zai bashi dama ya buɗe mun shafi na gaba. So zan ɗan jira har shafin ya buɗe, wanda zai buƙaci da na shigar da BVN number ɗina. Wanda in na shigar da BVN number ɗina ina daga cikin wanda aka yi selecting, to direct za a buɗe mun da dashboard ko kuma za a buɗe mun wani feji wanda zan ga sunana da email address da account number ko kuma BVN number ɗina da date of birth ɗina. So yanzu bari mu dakata a fejin ya buɗe. So bayan ya buɗe zai kawo ni feji kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan wajen za a buƙaci da na shigar da BVN number ɗina, wanda zan sa BVN number ɗina wanda na yi registration da ita. Idan ina daga cikin waɗanda za a sallama ko kuma za a ba wa bashi na wannan rukuni na A ɗin, so ina shigar da password ɗina, ina taɓa wato wannan validate BVN ɗin, direct zai buɗe profile ɗina. Wanda in ya kasance kuma bani daga cikin tsarin, so bazan samu dama da zan ga dashboard da sauran abubuwa makamantan wannan ba. Yanzu zan shigar da BVN number ɗina sai na taɓa wannan validate BVN ɗin. So yanzu na yi copy na BVN number ɗina, zan yi pasting ɗinta. So wannan shine BVN ɗina wanda na yi pasting. So zan taɓa wannan validate BVN ɗin wanda in ina daga ciki direct za a buɗe mun profile ɗina. So yanzu bari mu jira shi ya ƙarasa loading sai mu ga yanayin yadda abun zai kasance. To idan ya kasance ina daga cikin wanda aka yi selecting, kamar yadda muke gani a nan, zai buɗe mun wato shafi wanda yake ɗauke da sunana da kuma date of birth ɗina na banki da Gmail da kuma state ɗina da kuma local government sai address. Wannan shine yake nuna cewan ina daga cikin waɗanda aka yi selecting ko kuma wanda za a ba wannan bashi, wato a rukuni na A kenan. So bayan ya kawo wannan wajen, daga nan za a yi requesting da na sa password. Nan kuma za a yi requesting da in sanya wato maimaita password ɗin da na sa. So in na sa za su ce sun tura mun link ta cikin email ɗina. Bari na shigar da password ɗin sai mu je. So yanzu zan shigar da shi wannan password ɗin nawa. A dama already na yi copying ɗin shi. To zan zo zan yi pasting ɗin shi a wayannan box guda biyu, create password da kuma confirm password. Idan misali ban daga cikin wayan da aka yi selecting wanda za a ba wa ta wato wannan bashi a rukuni na A, to ba zan samu dama har na ga shi dashboard ɗina kamar yadda na gani a nan ba. So saboda haka dukkan wanda ya sa BVN number sai ya kawo shi nan wajen, So shi yana da guarantee ko kuma yana daga cikin waɗanda za a aka yi selecting a matsayin waɗanda za a ba wannan rukunin, kuma shi ne yake da damar da zai cika, wato zai je ya cika ko kuma ya cika dukkan wasu abubuwa da ake buƙata tun daga kan wato gari da kuma unguwa da wasu abubuwa. So yanzu zan je kai tsaye ga shi creating na shi password ɗin. So saboda haka zan yi deleting wannan password ɗin. Zan shigar da password ɗina. So bayan na gama, zan zo daga nan zan taɓa create account. So daga nan za mu ga cewa sun ce sun tura wannan wato email ko kuma sun tura link wanda zan yi confirming na password ɗin da na sa to email address ɗin da yake bearing ko kuma email address ɗin da aka cika shi wannan abun NYIP ɗin da shi. So a nan wajen akan samu problem. Wani zai ga ya yi creating password wajen tsawon sati guda ba tare da an tura mashi link ɗin ba. Wani kuma zai ga ya yi creating wajen kwana 3. Duk dai ya danganta. So su wayannan NYIP ɗin sun fidda wani hanya kuma mafi sauƙi wanda in ka cika, wato ka yi creating password, ka yi sending amma ba a tura ma email ba. So kakan iya bin hanyar da suka bayar wadda ita kasance sabuwa. Wanda in sha Allahu in ka bi wannan hanyar, cikin 'yan awowi kaɗan za su tura ma link ɗinka a cikin shi email address ɗin da ka sa ko kuma wanda yake bearing akan wannan NYIP program ɗin da ka cika. So yanzu bari mu je mu ga ita ɗaya hanyar. Saboda haka za mu fita daga nan gaba ɗaya. Zan shiga nan, zan rubuta NYIP, zan shiga nyip.com kamar .com.ng kamar yadda yake a nan wajen. Zan yi go, wanda zai kawo wannan wajen. Zan mai da shi desktop size kamar yadda mai ɗazu, wanda zai ɗan buƙaci zai yi wannan loading ɗin. So bayan ya gama, daga nan wajen akwai login, zan taɓa login. So in na taɓa login zai kawo ni wurare ko waje kamar yadda nake gani a nan. Daga nan akwai enter email, BVN ko kuma phone number. Daga nan sai password. So mu lura daga nan wajen akwai forget password, akwai register, akwai do not get verification token. So abun da za mu lura da shi shine a nan wannan do not get verification token ɗin shi zan yi selecting ko shi zan taɓa, zai kai ni wani feji wanda zai bani dama da zan shiga da email address ɗina. Wato ko da na gwaggwada a baya ba su tura mun ba, so zan dawo zan shiga wannan verification token ɗin, wanda in na shiga zai buƙaci da in sa email address ɗina wanda na yi aiki da ita a shi wancan wato account ɗin ko kuma wancan portal ɗin kenan. So zan zo zan shigar da email address ɗina a nan wajen kamar yadda yake haka. Bayan na gama sa email address, zan zo daga nan zan taɓa submitting. Wanda in na taɓa submitting a direct zan ga yana loading kamar yadda yake a nan wajen. So bari ya ƙarasa, in ya ƙarasa sai mu ga me zai rubuta mana. So bayan ya gama zai nuna mana cewa daga nan "Registration successful, a confirm link has been sent to your email address." So wannan yake nuna cewa sun tura mana link da za mu yi confirming na wato password ɗinmu a email address. Saboda haka za mu ɗan jira na 'yan awoyi, ya danganta, wani lokacin yakan kaiwa har awa 5, amma dai yana da bambanci da shi wancan wajen da za ka je ka sa BVN number ɗinka. So za mu in mun ɗan jira sun tura mana, za mu je mu duba email address ɗinmu, za mu taɓa wannan link ɗin wanda shine zai ba mu dama mu generating ko kuma mu creating na password. So wannan shine stage na farko wanda za ka yi ko kuma stage ɗin da za ka bi domin ka ƙirƙiri password wanda an ɗan samu problem, wasu basa iya ma ƙirƙira ganin cewa abun baya yi, yana ta waiting. So a nan za mu dakata. In sha Allahu za mu ci gaba da gabatar da tutorial ko kuma gabatar da bidiyo akan issue na wannan NYIP ɗin. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba kuma, akan iya mana tambaya a shafinmu na Arewa Teach ko kuma akan iya kiran number waya ko kuma a yi mana comment da problem.